Assalamu alaikum warahmatullah. So ba tare da ɓata lokaci ba, idan har kana so ka fara copy and paste da mu, so ka biyo mu a wannan bidiyon. Kana buƙatar abubuwa kamar guda huɗu zuwa biyar kamin ka fara wannan copy and paste ɗin, ko kuma ce kamin ka fara making kuɗi sosai a wannan copy and paste ɗin. Wanne abubuwa ne? Na tabbatar ka kalla part 1, ka kalla part 2, ka kalla part 3, ka kalla part 4. I don't know, this is part 4 ko? So me kake buƙata domin ka fara bin mu a wannan copy and paste ɗin? Kana buƙatar abubuwa kamar guda huɗu. Number one, kana buƙatar waya. Baka buƙata abin da ya fi waya, waya ya ishe ka, amma kana da laptop zai taimaka ma. So number one, kana buƙatar waya, kuma na tabbatar tunda kana kallon wannan kana da waya. Number two, kana buƙatar ka kasance you are interested. Ba san ko kun fahimce ni ba, you are interested. Dan in wani ke tilasta ka ka zo ka kalla ko kuma ka fara, kan ma ka ma fara, domin me? Ba za ka ji daɗin shi ba kuma ba za ka yi making kuɗi a ciki ba. You should be interested, ka tabbatar cewa kana da interest. Menene interest da Hausa? Kana da, ya zan sa Hausa ne? Kun dai me fahimci me nake nufi ne. Kana da burin ka koya ko kuma kana da burin ka fara domin ka riƙa making profit da mu. Bayan kana da waya, kana da interest. Na uku, ka tabbatar cewa kana da internet connection. Duk za ka yi wannan trading da mu, ko kuma ce za ka yi copy and paste nan da mu, ka tabbatar cewa kana da internet connection. Kada ya kasance baka da data, a'a, kana so ka yi copy and paste amma baka da data, sai kana da data. So wayanda ba su san da za su fara sayan data ba, na riga na muku bayanin, ko in ce na taɓa bidiyo a yanda inda ake samun data cikin sauƙi. So duk wanda ke so ya fara samun data cikin sauƙi mai ƙarfi, ba wai datan da kana cikin browser ka ga ya fara ɗaukewa ba, ka je www.bigbossdata.com, bigbossdata.com, ko kai downloading application nasu. A taƙaice kenan. So ba tare da ɓata lokaci ba, na ce muku kuna da buƙata abubuwa kamar guda biyar. Na ce na farko waya, na biyu kana da zeal, wato kana da interest na yi, na uku kana da internet connection. So abu na huɗu shine za ka yi registration a platforms kamar guda biyu zuwa uku. Wanne platforms ne? Yanzu bari mu shiga bidiyon kai tsaye in nuna muku practically yadda za ku registration a wannan platform ɗin. Kamar yadda na muku bayani, kuna buƙatar abubuwa kamar guda biyar. Na ce muku na farko shine ka samu waya. Na biyu shine menene? Ka tabbatar kana da zeal, kana da interest na koya. Na uku, kana da strong internet connection, kuma na gaya muku da za ku samu data bigbossdata.com, za ku riƙa samun data cikin sauƙi. Na huɗu ne kake buƙata shine za ka yi registration a wasu platforms wayanda ko in ce abin da ake kira broker. To menene broker? Broker zai kasance kamar bankin ka ne, inda za ka sa kuɗi kuma da inda za ka cire kuɗi. Shine broker a taƙaice kenan. In mun zo wurin registration na broker ɗin, zan gaya muku wato menene broker, zan muku bayanin menene broker da kuma yadda ake amfani da shi. So abu na biyar wanda kake buƙata shine za ka samu abin da ake kira trading platform. Menene trading platform? Inda za ka riƙa pasting signal ɗin. Kamar yadda na gaya muku, za ku yi copy signal ne ku yi pasting. So zan nuna muku inda za ku samu signal ɗin. So in kun samu signal, ina za ku saka? To wurin da ake nufi da trading platform. So me nace kenan? Abubuwa guda biyar. Na farko, ka tabbatar cewa kana da waya. Na biyu, kana da interest na koya. Na uku, kana da strong internet connection. Na gaya muku da za ku samu data, bigbossdata.com. Na huɗu shine ka tabbatar cewa za ka yi registration abin da ake kira broker. Zan ga nuna muku step by step yadda za ku register broker, me yasa na ce ku zaɓi broker da makamancin haka. Na biyar shine ce muku kuna buƙatan trading platform inda za ku riƙa saka signal ɗin domin ku yi making profit. Shi kuma broker, inda za ku sa kuɗi da inda za ku cire kuɗi. In ku yi making profit a trading platform ɗin, sai ku cire kuɗin ku a broker ɗin. So kada in cika ku da surutu, wannan shine part 4. Ku biyo mu a part 5 domin me mu shiga kai tsaye zuwa practical yadda za ka yi register da broker. Dan na tabbatar da number 1, kana da waya, mun yi passing wannan. Number 2, kana da interest na koya, tunda aka kai wannan part 4 ɗin na san kana da interest. Number 3, kana da strong data connection, tunda kana kallon wannan bidiyon, kakka manta bigbossdata.com za ka riƙa sayan data. So number 4 shine ne ka register a broker. So mu je kai tsaye in nuna muku yadda za ku yi registration a broker. Mu je part 5 in Allah yadda.